A nan na yabawa wanda suka wayarwa da mutane kai a doktoci da maluma. Mu a nan akwai wani murshid na Jama'atu Nasrul Islam, Professor Abdulrahman Lawal, da 'yan Jama'atu suna faɗa da Izala a jihar Filato, sai suka ce sun rufe masallatansu bayan gwamnatin Filatan bata ce su rufe ba. Bayan Allah ya wajabta a yi sallah, sai suka rufe wa mutanensu. Professor Abdulrahman Lawan sai ya taho masallacinmu na 'yan taya, da shi muka yi sallar Juma'a. Allah ya saka mar da alheri, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya, Allah ya ba mu aljanna firdaus da rahamarsa. Har yanzu ta malaman 'yan ɗariƙun Tijjaniya na jihar Filato akwai waɗanda su ba su bi ra'ayin rufe masallacin Juma'a ba. Akwai makwabci na, wato Mala Abubakar Bafullaci, shi ma tare muka yi sallar Juma'a da shi a masallacin 'yan taya namu, inda muka je muka yi sallar Juma'a Almasjidu Baitullahi. Ga mu ga su a sahu guda. Faɗaɗin nan ya shigo cikin layin wanda su ba su goyi bayan a hana su sallar Juma'a ba, tunda Allah ya ba da umarni kuma suna da 'yanci. Sannan kuma a malumanmu, musamman sakatarori na, sakatare na Mala Aliyu Sange, Alhassan Sange, gogaggen lauya ne, masanin kuma musulunci ne, ya fito duniya ya yi bayani, ya ce babu wata doka ƙwaya ɗaya a Najeriya da ta ce ta ƙwace wa ɗan Najeriya 'yancin yin sallah, ko a daki mutum za shi sallah, ko a rufe masa gida ba a bashi abinci ba, tunda ba ɗan fursuna ba ne, bai wani laifin da ya taka dokar ƙasa ba. Allah saka Malam Aliyu, wato Alhassan Sange, sakatare na ɗaya na majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya fito yawa duniya bayani. Sakatare na biyu, mataimakin Aliyu Sange ɗin, wato Sheikh Madu Mustapha daga Maiduguri, ya fito ya faɗi gaskiyar wajabcin sallah na Juma'a. Mun yi sahu guda muna raraka wa'azi da ayoyin Alkur'ani da hadisi. Allah saka mar da alheri shi ma. Sannan kuma akwai wanda babansa da babana sunansu ɗaya, shine Ustaz Abdulrazak, sunansu ɗaya da babana, mutumin Haifam. Yawa, yana daga cikin abokanan ayyuka, shi ma ya fito ya yaƙi hana mutane sallah, shi ma Allah saka mar da alheri. Sannan kuma akwai Ustaz ko Sheikh Usman Isa Taliyawa daga Gombe, shi ma ya yaƙi masu hana mutane sallah, shi ma Allah saka mar da alheri. Wato har ila yau daga cikin mutanen da suka yaƙi masu faɗa da sallah akwai Ashek Yusuf al-Qaradawi, ya yaƙi wannan masifa da ɓarna, ya jero hujjoji 10 ko 11, ya ƙalubalanci dukkan malamai 'yan duniya masu goyon bayan kar a yi sallah ko kar a yi sallah Juma'a, ya ce su faɗi guri guda da suke da hujja, ya kawo aya da hadisi, ya dammara su, caccanza ayoyin da suka yi, ya goge su. Allah ya saka da alheri Dr. Yusuf al-Qaradawi, Allah ya saka masa, Allah ya ƙara ma daraja. Sannan kuma daga cikin manyan maluma akwai Malam Abdulrahman Isa Jega, Sheikh Abdulrahman Isa Jega, shugaban majalisar malamai na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi, ya yi yaƙi kamar yadda su Malam Abubakar suka yi yaƙi. Sannan kuma a haka wayannan mutane duka ina musu addu'o'in alheri. Jama'ar mu kuma gabaki ɗaya masu goyon bayan gaskiya da jajircewa a sallah, Allah ya saka da alheri. Musulmi da wanda ba musulmin ba, kowa ya ba da gudunmawa. Allah kuma ya taimake mu mu fahimci 'yancinmu a siyasar ƙasa, a daina kulle mutane ba hujja, a daina dukan mutane ba hujja. Allah ya zaunar da mu lafiya, zaunar da Najeriya lafiya, ya sakawa Shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Filato da sauran gwamnonin da mu a ganinmu ba su cuce mu ba. Allah ya saka kowa da alheri, wanda ba su gane ba kuma Allah ya waiwayo da hankalinsu ya sa su gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna ƙara godiya ga mahalicin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana, ɗaya daga cikin ranaku da idan dama ta samu muke gabatar da darussa. To dama ni na yi darussa a waje, nakan dawo nan cikin gida in ɗan ba da darasi saboda mahimmancin iyali. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
To Allah ya nuna manzo alaihi salatu wassalam wanda ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, to farar ta fari ya buɗe wa'azi da gargaɗi daga danginsa mafiya kusanci, da ya shafi ‘ya'ya, ya shafi matan aure, ya shafi abokai, ya shafi abokanan hulɗa gida ko ofis da makamantansa. To sai Allah ya ce wa anzir kuma, wato ka gargaɗi ashiratakal aqrabin, danginka mafiya kusanci. To kaga wannan buɗe darasin a cikin gida yana da gayar mahimmanci. Kada mutum ya zama wa'azinsa sai waje, nan cikin gida ba a san komai ba. To ya ku al-ashira al-aqrabin bin nisba li hadhihi al-usra, dangane da wannan gidan iyali da sauran abokanan aiki na a ofis, to kuma barin ba ku kaɗan daga darasin da na gabatar yau. Cewa yau 13 ga watan Sha'aban ya nuna mana sauran kwana wato 20, ko kuma in ce sauran kwana 17 ko kwana 16, watan Ramadana, watan azumi zai kama mai albarka. To Ashmawin nan da nake karantar da ƙananan yara da makamantansu, to mu taɓo kaɗan a babu siyami. Ya ce babu siyami, babi na azumi. Wa saumu Ramadana faridatun, azumin watan Ramadana farilla ne, wato dole akan musulmin da azumi ya hau kansa. In ka ce ran nawa ga watan nawa za a fara ɗaukan azumi, to muna yin azumi ne da duba farin wata. In ya kama sai a fara wanne watan azumi. Ya ce ya bi kamali Sha'aban, azumin Ramadana yana tabbata cewa ya kama idan wannan wata na Sha'aban ya kammala kwana 29 ko kwana 30. To amma fa ba 29 ne kammalarsa ba, shi kammalarsa sai Sha'aban ya kwana 30, domin wata baya kwana 31 na musulunci, kuma wata baya kwana 28. Sai ce au bi ru'yati adalaini lil hilal, ko kuma samu adalai mutum biyu sun ga jinjirin wata, wato wata na Ramadan din.
Kaga hanyoyi biyu, au jama'atun mustafida, ko kuma a'a, wanda suka gani suna da yawa, jama'a ne masu yawa, su ma idan sun ga wata ranar 29, to washe gari za a tashi da azumi. Wa kazalika fil fitri, haka hukuncin yake, haka hukuncin yake fil fitri, wajen buɗe baki idan wata ya cika, an ga watan sallah, shi ma haka yake. Ranar 29 ga watan Ramadana duban fari, ranar 30 ga Ramadana washe gari 1 ga Shawwal, duka farin wata haka yake tafiya. Annabi ya ce asharu 29, farin wata yana kwana wato 29 ne. Sai a duba ranar duban fari, in an gani washe gari a ɗauki azumi idan Sha'aban ne ya 29 ɗin. Don Ramadan ne 29 aka gani, washe gari sai a ɗauki wato buɗe baki a sha ruwa 1 ga watan Shawwal. To kaga annabi ya ce sumu li ru'yatihi, ma'ana al'ummar musulmi ku ɗauki azumi don ganin wata na Ramadana, jinjirin wata, wa afdiru, ku sha ruwa, ku yi buɗe baki, li ru'yatihi, don ganin jinjirin watan Ramadan a Shawwal a ƙarshe kenan. Fa in gumma alaikum, in kuma ranar da za ku duba, tunda sai an gani da ido, ba da kalanda ba, ba da kwamfuta ba, ru'uyatu da gani da ido. To in aka yi ruwa duhu ba a ganin sararin sama, ba za a iya ganin jinjirin wata ba fa, sai annabi ya ce fa in gumma alaikum, in aka yi giragizai a sama da sararin samaniya ku, fa akmilul iddata, ku cika ƙidayar lissafin watanni ya kai 30, kwana 30. To kaga in an yi kuma innamal a'malu bin niyyati, da ayyuka na musulunci ba suna tabbata ne sai an yi niyya. Saboda haka sai mai Ashmawi ya ce wayu bayyutu siyama fi awwalihi, ana kwana da niyyar ɗaukan azumin a farkon sa da an gan shi. Saboda haka ba a dubawa da rana, sai da daddare rana ta faɗi a kwana da niyyar za a ɗauka washe gari. Wanda bai yi niyyar da daddare ba, ya ce sai da safe in an ce an gani zai ɗau niyya, to niyyarsa ba ta yiwu ba. Don haka ya ce wayu bayyutu siyama, yana kwana da niyyar azumi fi awwalihi, a farkonsa, walaisa alaihil bayatu, mai yin azumi baligi ko kuma ma ba baligin ba ne, inda Ramadana ne, to ba a ɗora alaihi a kansa albayatu, kwana da niyya ba, fi baƙiyatihi, a cikin sauran kwanakin Ramadana ɗin. Ranar ɗaukar na 1 ga wata, ran nan ake tashi da niyya a kwana da ita. To ai wata guda za a yi ana yi, to ran na biyu fa, ran na uku fa, ran na huɗu fa, ran na biyar fa, har ran na ƙarshe. A nan kuma ba wajibi ne in ka riga ka yi niyyar farko ɗin a ce kullum ma sai ka ce sai ka kulla na yi niyyar zai yau ma zan kwana, gobe ma zan kwana. A'a, ai tun da ka yi tun farkon niyyar azumce watan, to wannan na farkon ya ishe ka a ranar na biyu, ya ishe ka a ranar na uku. In ka hararo ka tuna ka kwana da niyyar fa ni'ima. In ka manta rana ta biyu ma, dama farkonsa ka riga ka yi niyya, niyyar kana nan tana aiki. To ba ɗora maka kuma a sauran kwanakin ma sai ka ƙulla niyya ka kwana ba, tun da ka yi tun da farko. Saboda haka walaisa alaihi bayatu fi baqiyatihi.
To in an ɗauko azumin, daga yaushe ne za a ce an shiga azumi, yaushe za a sha ruwa? In kai wannan tambayar shine ya ce wa yatimmu siyama ilal laili, shi mai azumi zai cika azumin ilal laili, zuwa ga dare rana ta faɗi. To sai ranar ta faɗa, an ɗan daɗe wajen isha ta yi, a yi buɗe baki. Wa minas sunna, yana daga cikin bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta'jilul fidri, da zara an tabbatar rana ta faɗi mai gaggauta buɗe baki. Wa ta'khir as-suhur, kuma an za a ɗauki wato a yi sahur, abincin da za a ci daga ƙarshe, to a bari sai dab da lokacin da bai fi a karanta ayoyin Alkur'ani 50, kamar suratul Kamar ka gama ta, ko kuma wata sura dai wanda ya bata wuce 50 da wani abu ba. To in ka gama daga sanda kai buɗe baki ɗan tsattakin wannan lokacin, ba ka yi sahur da wuri kenan ba, sai dab da hudawa alfijir. Amma kaka bari alfijir ya hudo ba ka yi ba, wato ta'khiru suhur. Wa haythu sabata shaharu, inda duk aka ce to ai an ga wata ya tabbata an gani qabla alfajari, kafin alfijir ya keto labarin ya zo maka, to wajaba saumu, dole ka ɗauki azumi tare da jama'ar musulmi. Baka ce in baka ga bako ba ba za ka yi masa mara ba, wannan ba karanta wa Islam ba ne. In dai labari ya same ka an gani, to ko da dab da lokacin alfijir ne, wajaba saumu, azumi ya wajaba. Wa in lam yathbut illa ba'da, idan kuwa labarin wata ya kama bai tabbata maka ba illa ba'da alfajir, sai da aka ce alfijir ya kama ya fito tukuna aka ce ai an ga wata jiya, to wajabal imsaku, duk da haka ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, kamun baki ya kama ka. Wala budda min qada'i zalika al, in an gama azumi dole sai ka rama wannan. Amma duk da kai fa ba za a ci ba, ba za a sha ba, amma naka sunansa riƙon baki. Na wanda ya ji kafin a ga alfijir sunan nasa azumi. Wa niyatu qabla thubuti shahri batilatun. Wani ya ce a yi tare, tunda an ce in ya kama za a yi, to tun saura kwana ɗaya wata ya kama a yi tare, a yi niyya, a ce in ya kama ya same mu da niyyar mu, to bai yi ba, batilatun, wannan niyyar ɓacecciya ce, ba a tare a Islam. Hatta lau a nawa hadda har yadda da ma wani mutum zai ce ya yi niyya kablar ru'yati, tun bai gani ba, ya ce tunda in an yi sa'a za a gani, bari shi ya yi niyyarsa zai kwanta, bai san an gani ba, amma ya ce ya yi niyya azumi. Summa asbaha, sai ya sa'a kuma ka waye gari, lam yakul wa lam yashrab, bai ci ba bai sha ba. Summa tabayyana lahu, sai kuma abu ya fito fili a gare shi, anna zalika al-yawm, cewa wannan ranar da bai ji labari ba ya kwanta ba shi da masaniya, ya ce shi da safe zai yi azumi, sai waye gari aka ce ai kuwa yau Ramadana ne, min Ramadana, lam yujizhu, niyyarsa duk bata isar masa ba, duk da shi a rikon baki. Wayim suku, zai riƙe baki, anil akali, ba zai ci ba, wa shurbi, ba zai sha ba, wato fihi, a wannan yini, li hurmati shahari, saboda alfarmar watan. Waya qadihi, amma zai rama azumi su kutum wannan guda ɗayan. Wala yusamu, ba a yin azumi yau mushakira na kokwanto, liyo ta bihi min Ramadan. Waya ce to ayan an yi sa'a za a haɗe da shi a cikin an ga Ramadana duk da mutum, a ce ba a wannan wata. To a nan ko iya nan na faɗa a yau, na ɗauko wani darasin kuma wata rana kuma sai in sake gaya muku. To sannan kuma ina jan hankalinmu gabaki ɗaya, wato mu kula da salloli na farilla da na nafila a cikin watan azumi. Ina kiran maluma kuma a ta kiran mutane akan yin azumi, wato da lura da dokokinsa, a yayata nasarorin da za mu samu a azumi saboda dosowar wata azumi. Kar mu sake jiki, masu surutun coronavirus sun cika gidan rediyo da talabijin da bakin wasu likitoci da razana mutane da wannan. Kar mu sake magana karantarwa jama'a wa azumi, su zo su shammaci mutane, su wa mutane asara azumi da sallah.
Kar a yi haka. Kuma alhamdulillah mun yi tawazi, muna gaya wa jama'a, mu musulmi mun san ba ciwon da zai kama mu sai Allah ya nufa, ba za ba mai warkar da mu kuma sai Allah ya nufa. Saboda haka mu ba mu da magana wai tsoron corona virus zai kashe mu. In kaga wani ya yi ciwo, Allah ne ya nufa. To wayansu sun yi ta surutai a talabijin, rediyo, kaza kaza, amma na gode Allah, mu mun fito fili mun faɗi matsayar musulunci ya karatun da gane wadda Allah ya bamu da littattafai da hujja a ƙur'ani, hadisi. Dangane da wannan, na farin cikin sanar da jama'a maluman da suka ba da wato haɗin kai wajen wayarwa mutane kai da gaskiyar aƙidar musulunci. Allah saka kowa da alheri. Wayansu marasa bin jin tsoron Allah, marasa bin dokokin ƙasashen ma da suke ciki kamar Najeriya, sun zo sun kukkulle mutane, suna cewa wai sun hana su zuwa sallar juma'a, wai sun hana su salloli, wanda kuma ba wannan a dokar ƙasa Najeriya. Gwamnatin tarayya bayan da ta ce tana nema sai ta binciki aƙidar mu, wanda ya yarda da coronavirus shi dokar ta za ta bi, wanda bai yarda ba shine ɗan lele. Ba haka ba ne. Ba ruwan gwamnati da aƙidar mu, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, dokar gwamnatin tarayya tana nan a tsarinta. Ba hana mu sallah ba, ba hana mu azumi ba, ba hana mu zakka ba, ba hana mu aikin haji ba. A kundin tsarin mulkin Najeriya ba inda aka ce a hana wani bin addininsa. In yadda ki mai zuwa masallaci ko ya ɗaure shi, ko yadda ki ɗan coci ko ya ɗaure shi, to ya ci mutuncin ɗan adam, ya shiga hurumin mutum, a taru a yi ƙararsa, sai ya faɗi wanda ya ce ya yi wannan. Allah dai shi ya wajabta mana azumi, shi ya wajabta mana sallah. Gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ba inda ta ce kar mai sallah, kar mai azumi. To sannan kuma in ya zo ya ce in ka fito zai maka duka ko zai kashe ka, to shi kenan ka tsara ka kare kanka a cikin gida ɗin ka tsaya. A komai nisan dare ya gari zai waye, komai nisan jifa ya ƙasa zai faɗi. In ƙarya ta ƙare, tun daga shi China ma ta ce, ita ma da aka ce a wajenta ta fito, ta fito ta yi kuwa, ta yi gada, ta yi biki, ta ce yanzu ƙasar ta babu. Ta ga dama magana ta dai, ni dama ban yadda ba. To suka China ma ta ce ita ta warke. Oh, ashe cutar tan an ga dama a ce ana yi ce, in an ga dama a ce an warke. To cutar ƙarya ke can. Sannan kuma abu na gaba, su ma Amerikawa da su Trump ɗin ma suna cewa ai kwanan nan ma do za a warke ma, in ji shi shi ma. Cewa mu dai dama ba mu yadda wani ciwo zai kama ba sai dai in Allah ya nufe mu. Ba mu yadda kuma wani zai iya warkar da mu ba sai in Allah ya warkar da mu. To na san kowa da inda yake bin, kuma yana da yanci ya ce ya yadda, yana da yanci ya ce bai yadda ba. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu.